Idan ana magana aiha, daga cikin abubuwan da yake da muhimmanci tare da wannan aiha, wannan aiha wani abu ne inda ba ma iya ganinsa, ba ma iya ganinsa da ido, sai da na'uran da ake ce masa wato telescope. Na'am, a wajen Turawa kenan. Na'am, aiha wani abu ne ya yi kama da belt, irin ina fata kowa ya san abin da ake ce belt, wani zare, ya yi kama da wani zare. Ka gan shi yasa na fito da wannan abun. Idan ana maganan aiha, aiha ya yi kama da wani zare ne, wato a sararin samaniya, inda ya zagaye duniyoyi da baki ɗaya. Ba wai ka san akwai, ba duniya ɗaya ba ne Allah ya halicce ba. Allah ya halicce kamar yadda Allah ya halicce sama guda bakwai, kasa guda bakwai. Wannan aiha shi ne Allah ya halicce shi ya zagaye wannan duniya da baki ɗaya, duniyoyi da baki ɗaya. Ina fata an gane. Na'am. Kuma inda ya zamanto cewa wannan aiha shi ne yake ɗauke da waɗannan burujai guda 12 wanda suke zagaye a cikin wannan aiha ba tare da wani ya taɓa wani ba. Ina fata an gane. Ba tare da wani ya taɓa wani ba, tare da taurari inda su ma suna yawo, suna tafiya a cikin wannan aiha, su ma ba tare da wani ya taɓa wani ba. Ina fata an gane. Wannan burji guda 12 ɗin, wannan burujai guda 12 ɗin inda wannan aiha yana ɗauke tare da su, suna zagayewa ne, amma ba ma iya ganin su da idanunmu. Misali yanzu, da ce za a fito waje da daddare, idan duhu ya yi, a fito waje da daddare, kana ta kallon sararin samaniya, kana gani kananun kananu, wato taurari kananu kananu, ba dama a ce ka hango waɗannan burujai ba, waɗannan burujai guda 12 tare da waɗannan taurari, ba dama a ganin su sai tare da wato telescope, na'uran da yake ƙara abu girma. Shine irin wannan, irin na'uran da ake amfani da shi idan aka ce kamar kasan Saudiya, idan aka ce za a duba ganin wata, wannan shine na'uran da ake ce masa telescope. Idan za a hango waɗannan burujai, ba dama a hango shi da idanu saboda ƙanƙantansu, yadda Allah ya yi su, saboda ƙanƙantansu ba dama a hango su sai tare da wannan na'uran da ake ce masa telescope. Ina fata an gane. A ce wai misali yanzu, ka ce wai an ce akwai wasu taurarin da Allah ya ajiye a sararin samaniya, sai kullum ka dinga fitowa waje ka ce kana neman taurari, wallahi ko ka yi shekara 1000 ba za ka taɓa ganin su ba, sai da wannan na'uran da ake ce masa telescope. Ina fata an gane. Wannan burujai guda 12 inda wato aiha yake, inda aiha yake ɗauke tare da su, waɗannan burujai guda 12 inda suke cikin wannan aiha. Shi yasa wannan aiha ma da kansa ya rabu ne gida 12, aka raba shi. Kuma wannan rabuwar za ka gan shi kamar wani zare ne, kamar wani igiya, kamar wani zare ne ya rarraba su. Ina fata an gane, daga wannan gidan farko zuwa gida na biyu, daga gida na biyu zuwa gida na uku, har gidan 12. Kuma wannan gidan burujai ɗin nan, Allah ya raba su ne daidai, wani gidan bai fi wani gidan ba. Kuma kowane gida na burji yana da ƙarfi sosai, kuma kowane gidan burjai suna da muhimmanci sosai. Ina fata an gane. Na'am, shi yasa muka kawo wannan fatun wannan abun.
Wannan ina yake? Na'am. Wannan zaren da kuke ganin nan, wannan kowanne taurari, waɗannan su ne taurari. Misali yanzu, wannan shine Shamsu. Alƙamar yana gaba da shi, domin alƙamar shine taurarin da ya fi kusa zuwa duniya namu. Daga duniya da taurari alƙamar yake sai duniya namu. Ina fata an gane. Daga shi sai Shamsu, taurarin rana kenan. Sannan wannan shine Udaridu. Kowannensu yana da direction sa. Wannan igiyan da kuke gani inda Udaridu yana zaune a kai shine direction na Udaridu, wajen da Udaridu yake bi. Ga Zaharatan nan. Wannan Zaharatan shine Venus a turance. Shi ma yana da direction nasa. Wannan direction nasa shine kuka gani a kan line ɗinsa ɗin nan. Sannan akwai wato Muriha. Kaga Muriha shi ma ya zauna kan direction nasa. Ina fata an gane. Na'am. Kuma idan aka duba, wannan shine Mushtari. Mushtari shine taurarin da ya fi kowane taurari girma, girma daga cikin waɗannan taurari. Babu wani taurarin da ya kai Mushtari girma. Mushtari shine ya fi kowane taurarin girma. Yana da girman gaske. Ina fata an gane. Sannan akwai Zuhal. Mushtari shi ma ka gan shi a kan direction ɗinsa. Ka gan Zuhal shi ma gashi a kan direction ɗinsa. Ina fata an gane. Sannan waɗanda suke can baya-baya, waɗannan wato su ne ake ce masa, saboda idan muka je gaba akwai, za mu yi bayani a kan kawakibai wanda suke da sauri. Waɗanda suke da sauri su ne su Shamsu, Udaridu da sauransu. Amma mara waɗanda ba su da, wato taurari waɗanda ba su da sauri kamar Mushtari. Mushtari ba shi da sauri, Zuhal ba shi da sauri, Uranus, Neptune, akwai Pluto ma, dukansu ba su da sauri. Amma kuma duk da haka nan, kowannensu wani ya fi wani rashin yin sauri. Ina fatan gane. Wannan abun da kuke ganin nan shine aiha inda wato taurari suna yawo a ciki. Amma bari mu fito da ainihin yadda ake raba burjai ɗin nan. Wannan shine ainihin burjai. Amma wannan bai fito sosai ba, bari to, bari mu yi amfani da shi. Wannan shine ainihin idan aka je gurin da, idan aka duba waɗannan, wannan aiha, idan aka je aka duba shi da na'urar da ake ce telescope, haka za a dinga ganin sa kamar yadda yake haka. Ina fata an gane. Na'am. Na'am. Yauwa, kaga wannan ya fito sosai. Wannan aihan da kuke ganin nan, wannan yadda kuke ganin shi, ka san a nan ka gan shi a nan ya fito sosai. Idan aka ƙirga waɗannan gidajen guda 12 ne, inda wani bai fi wani ba. Ina fata an gane. Ainihin wannan aiha yana da ma'ana a gurin Rumawa. Ka san bayan da, kamar yadda muka yi bayani, Larabawan da suka fara yin wannan aiki, inda suka kai wani mizani suka ajiye, sannan Turawa suka ɗauka wannan aikin. A wajen Turawan da suka fara ɗauka, inda suka fara yin bincike a kai wannan, su ne Rumawa. Ma'ana wannan aiha wanda ake ce zodiac, ma'anarsa a gurin Rumawa da waɗanda suka zagaye su, waɗanda suka zagaye su, wato waɗanda suka zagaye wannan Rumawan, abun da suke ce masa ma'ana aiha ɗin na, wato zodiac, shine zagayawan dabbobi. Me yasa suke ce masa zagayawan dabbobi? A lokacin da suka tashi, suka fara yin bincike a kai waɗannan, wato aiha ɗin nan, yadda Allah ya raba wannan gidaje har guda 12, foton dabbobi suke gani. Shi yasa za ka ga misali yanzu kamar irin Burjin Himlu, kamar burjin Himlu zaka ga foton sa'a, afwa, foton rago shine zaka ga aje a wajen gidan burjin Himlu, domin lokacin da suka duba suka haska da wannan na'ura a gidan farko, gidan Himlu, wato foton sa suka gani, a foton rago. Siyasa zaka gani, zaka ga da rago ake bada tambari na Himlu. A gidan burjin Sauru foton sa'a suka gani, wato foton shanu, foton shanu shine suka gani. Kuma a cikin gidan burjin Jauza'a, Jauza'a shine aka yi kwatancen shi da wato biri. Za a ga biri shine yake da hannu guda biyu, inda ko da yaushe hannun shi ba zai taɓa tsayawa. Siyasa a cikin wannan aihadin idan aka waɗanda ake zanawa a cikin wannan, sai ka ga gidan Jauza'a, za ka ga da za ga mutum da hannaye guda biyu, da shi ne ake ba da abin na tambarinsu. Dalili abin da ya sa aka ce masu zagayewan dabbobi kenan, domin lokacin da waɗannan Turawa Rumawa inda suka fara yin bincike akan wannan zodiac sign, da foto dabbobi ne suke gani. Ina fatan an gane. Na wannan shine aka ce zagayawan dabbobi, domin idan aka duba gidan Akrabu zaka ga abun nan ne, kunama. Idan aka je gidan burjin Ƙausu sai ka gan doki, wani mutum ne inda zai harba kibiya inda ya zauna a kan doki. Duk waɗannan abubuwan da kuke ganin nan dukkansu za mu zo mu yi ma'anansa, domin yana da ma'ana. Ba wai kawai ka gan misali gidan burjin Sultan saboda ka gan shi akrabu, wannan akrabu ɗin nan yana da ma'ana. Amma insha Allah dukkansu za mu yi bayanin sa a cikin karatunmu a gaba da yardan Allah. Na'am.